A ranar Juma'a nan da ta gabata an kashe wani makiyayi mai suna Sani Ibrahim ɗan shekara 18 a yankin Ijebu Basa ta ƙaramar hukumar Basa ta jihar Plateau. Lamarin ya afku ne da misalin ƙarfe 4 na yamma. Makiyayin yana cikin kiwonsa aka kashe shi a cewar su. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah ta ƙaramar hukumar Basa mai suna Yawo Idris ya koka kan irin wannan kisa da ake musu. A cewarsa daga watan 6 zuwa yanzu sun binne mutum 12 kenan wanda kuma kashe su wanda ba san hawa ba ba san sauka ba, tare da kashe musu shanu kimanin guda 116.
Kuma aka tauye mana hakki, ba mu isa mu je wannan wurin ba da filayenmu a wurin da aka ƙwace mana, an hana mu filayenmu. Mun kasa gane menene mafitanmu a cikin wannan al'amarin. Tsakaninmu inda muke a nan, ko da sallen kwaɗo mutum sai ya isa gidan GOC, sai ya isa Rukuba Barak. Amma daga watan 6 zuwa yau mun binne mutane 12 kenan. Wannan abun mamaki, ba abun da aka yi a kai. Shanakanmu da aka kashe daga Januwari zuwa yau shanu 116.
Mahaifiyar marigayin mai suna Hadiza Bello ta yi kuka tare da alhinin kashe mata wannan ɗanata. A cewar ta ba wannan ne karo na farko da ake kashe musu yaran nasu ba a wajen kiwo.
Kuma ba wannan farkon kashe yaron mu bane, sun kashe mana yara da dama. Mu ba mu san laifin da muke masu, kuma sai su ce wai akwai sulhu a zauna lafiya, amma su ba sa zaman lafiya. To yanzu ba sai na gaya maka zafi kan sai dai na mutuwa ne kawai ba ma ji. Ka yi girma dama kana duba yaran su ne za su maka abu, ana kashe to ku ina za ku, wa zai riƙe ku? Ba wanda zai riƙe ku.
Ita ma wata mai suna Aisha Muhammad, ‘yar uwa ga mamacin, ta koka ganin irin wannan kisa da ake musu ba gaira ba dalili, kuma tana cewa ba su da niyyar barin wannan yankin.
Tsakani da Allah wannan abun to ina za mu je? Mu fa ba mu da niyan ko za mu bar kasa, ba mu da niyan za mu bar kasa ko za mu bar kiwo. Kiwon nan yanzu muka fara. Don wayansu ma bai su yi aure ba. Yaranmu ga sunan wallahi in gaya maka mata nawa yanzu haka suna nan suna ta takaba. Mayango sun kashe su.
Haka zalika shugaban ƙungiyar makiyaya ta jihar Plateau mai suna Garba Abdullahi shi ma ya mika ta'aziyarsa tare da kuma irin kisan gillar da ake musu na ba gaida babu dalili. Yana kira da gwamnati da ta ɗau mataki don ƙara magance zaman lafiya a jihar ta Plateau, kuma ya kira ga matasa na ƙaramar hukumar Basa da kada su ɗauki doka a hannunsu, da su bari doka ta yi aiki da kanta.
Mutum ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya mutum 12, ba kaji 12 ba, ba shanu 12 ba. Wanda saniya idan aka haife ta ranar take fara tafiya, amma mutum sai ya yi shekaru ana koya masa yanda zai zama ma tukuna. To duka iyaye suka yi haƙuri akan wannan, amma aka musu wannan kisa na 'ya'yansu a cikin wata biyu, ɗai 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 mutum 12. Kai, wannan abin dubawa ne.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai ba a gane waɗanda suka yi wannan kisa ba. Ahmad Muhammad Babawo daga Jos, jihar Plateau da ke tsakiyar tarayyar Najeriya. Ku ci gaba da kallon tashar Bakandamiya TV, hasken al'umma.